Labarin Amjadu da Asadu. Ƙamaruzzaman na nan Iboniya suna cin duniyarsu da matansa, sai Allah ya ba Badura ciki ta haifi ɗa, aka sa masa suna Amjadu. Badura ba ta yi wata guda ba da haihuwa sai Hayatun Nufusi ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Asadu. Suka tashi gaba ɗaya kamar 'yan tagwaye. Da ka gansu ka ga uban. In kun tuna yadda aka bayyana muku kyan ubansu ɗazu, ba lallai ba ne sa'an nan in bayyana muku siffar 'ya'yan nan. Da yaran suka yi shekara 12 sai Ƙamaruzzaman ya fara koya musu sha'anin mulki. In zai kewaya ƙasa sai ya bar su gida su yi sarauta. Aka ce su riƙa rabawa. In wannan ya hau gado yau, gobe ya sauka gudan ya hau. Kome suka aikata kuwa ya zartu. Ran nan Amjadu na bisa gado sai wata makira daga cikin saɗakun uban ta rubuto masa takarda. Ta ce ya kamata ya tashi tsaye, Hayatun Nufusi na nan na neman magani, za ta sa a kashe shi, a kashe Badura don ɗanta ya yi sarauta. Ta ce saboda haka ya kamata mu kuma mu tashi tsaye mu riga su. Ni zan nemi guba in baka mu sa cikin abincin Asadu da shi da uwarsa, in sun ci duk su mace mu huta. Kai kuwa in ka yi sarauta ka sa ni na zama babbar jakadiyarka. Ka san fa an ce kashe macucinka kafin ya cuce ka. In kai ba ka iyawa ka ba ni izini ni na yi komai. Da yaron nan ya karanta wannan takarda sai ya yi ta kuka, ya sa aka kashe tsohuwar nan da ta kawo ta. Aka nemi dalili aka rasa, ko uwarsa bai gaya mata ba. Ya ɗauki takardar ya sa a aljihu. Gari na wayewa kuma Asadu ya hau gado, shi kuma sai ga takarda daga wata mukulliya ta aiko wa Asadu. Ya buɗe ya karanta sai ya tarar da daidai da abin da waccan makulliya ta aiko wa Amjadu. Wai shi kuma Asadu ya yi hankali da Amjadu suna nan suna ƙullawa da uwarsa za su kashe shi da Hayatun Nufusi. Shi kuma da ya karanta ya aikata yadda wansa Amjadu ya yi duka. Ko junansu ba su gaya wa abin da ya faru ba balle wani. Ashe abin da ya sa makullan nan wannan makirci hassada ce, don su sun ga su ba su da 'ya'ya kuma sarki bai kula da su ba kamar yadda ya kula da Badura da Hayatun Nufusi. Su ba bayi ba amma an mai da su kamar bayi don ba mai faɗi a ji gidan. Daga Badura sai Hayatun Nufusi suka gama kai suka aiko da takardun nan haka. Wai da su niyyar su kowanne ya tasamma ɗan uwansa. Su kuma su yi ta ƙara iza su, iyayen mata ba su sani ba har su sa su su yi mutuwar kasko. Fada ta zama tasu. Da suka ga abin da yaran nan suka aikata suka yi tsammanin in Ƙamaruzzaman ya dawo za su nuna masa takardun nan ne. Suka ga kuwa lallai in sarki ya ga takardun nan ba abin da zai hana su kwana lahira ran nan. Saboda haka suka taru su biyu suna shawarar abin da za su faɗi in sarki ya dawo don su riga yaran nan, ko Allah ya ba su sa'a su kuɓuta. Suna shawara kullum har suka sami dabara. Ana nan sarki ya dawo da saukarsa ba su bari ya zo ya ko fito waje ba sai suka iske shi suka ce suna da magana. Ya ƙaurace suka tsuguna suka yi ta ƙulla ƙarairayi suka kwashe abubuwan nan da suka rubuta suka ce yaran ne suka aiko musu su taimake su. Suka ce kowanne bai san ɗan uwansa ya aiko ba. Suka ce wai bayin nan da ya je an kashe su, su ne suka aiko, wai don kada su ƙarar shi ya sa suka kashe su. Kai makirci dai duk wanda ka sani har wanda baya faɗuwa. Matan nan suka ce duk yaran nan ne su sun yi shi. Da sarki baya nan suka ce sun gaya masa ne don kada abu ya ruɗe nan gaba a rasa abin da ya sa shi. In kuma kana tsammanin ƙarya muke yi, ka kira su ɗai-ɗai ka tambaye su ko sa iya gaya maka kowa abin da ya sa ɗan uwansa ya kashe baiwa guda. Ka san inda suna zaman lafiya lallai kome guda ya aikata gudan ya sani. Ka ji kowa ya ce bai sani ba, ɗan uwan Bai gaya masa ba. Da sarki ya ji haka ya kira yara ya tambaye su ɗai-ɗai, duk suka kasa faɗin wani abu don ba su gaya wa juna ba. Ya tambaye su kuma ɗai-ɗai abin da ya sa suka kashe bayinsa, aka rasa maganar kamawa, don kowannensu na jin tausayin ya bayyana asirin ko sosai, kada sarki ya sa a kashe matan nan, suna ganin in sun yi haka sai a ce don ba iyayensu ba ne. Da sarki ya ga ba su faɗa masa wani abin kirki ba sai ya harzuƙa, idanun nan suka jujjuya, ya tashi ba ya ko gani, ya sa aka kira tsohon nan uban Hayatunnufus, ya kwashe al'amarin nan duk ya gaya masa. Tsohon sarki ya harzuƙa shi kuma ya ce, tun muna da rai kenan, ina ga in muka mutu. Sarki Ƙamaruzzaman bai tsaya neman shawara ba sai ya kira Hauni da dare ya ce ya tafi da 'ya'yan nan nasa daji ya sassare su duka. Hauni da ya tsaya wani 'yan noƙe-noƙe sarki ya buga masa tsawa ya ce, don me na ajiye ka ba sai da ka ɗauki alƙawari ba ka saɓa mini ba na naɗa ka? Komai son su da kake yi ka san na fi ka. Tun da ka ji ko na ce a kashe su ka san kada a tona. Abin da ka ga ya koro ɓera har ya sa ya faɗa wuta to ka tabbatar haƙiƙan ya fi wutar zafi. Hauni ya ɗauki gaya wa jini na wuce ya rataya ya tasa yara gaba da tsakar dare. Ba wanda ya san abin da ake ciki daga shi Hauni sai fa sarki. Ya fita suka shiga daji suka yi ta tafiya har gari ya waye. Da zuwa Hauni ya ce musu, Ƙamaruzzaman ya ce in zo in kashe ku amma ni ban san dalili ba. Ni ko lallai na yi alƙawari ba na wuce umarnin sarki duniyan nan duk ko Shahruzzaman ubansa ya ce in sare ina sare shi. Yara suka ce, Allah ya daɗe da ran baba, in ka ƙi cika aikinsa ina amfanin ajiye ka kenan. Kowannensu ya gane laifinsa wajen kashe baiwan nan ne da ƙwarƙwarar uban ta aiko, amma har yanzu ba wanda ya faɗa wa 'yan uwa abin da ya sa ya kashe baiwa guda ran da ya hau gado. Hauni ya ce, to ku raba, wa zan fara ta kansa? Amjad ya ce, sai ka fara kaina, ba ni ne babba ba. Asadu ya ce, a'a, in an fara kanka wataƙila na ji tsoro in motsa in ta kawo kaina, a dai fara kaina don kada in yi fargaba. Amjad ya ce, ba na iya ganin an sare ka tun kafin a zo gare ni ma baƙin ciki ya kashe ni. Suka yi ta gardama kowa na cewa a fara kansa. Hauni ya ce, in kun ƙi gaya mini wanda zan fara sarewa sai ku tsaya ku gama bayinku kuna tsaye, ni ko in ɗaure ku da igiya gaba ɗaya tun daga hannunku har ya zuwa kafaɗu don kada wani ya goce. Ku sa ni in sara sau biyu. Na koyi alƙawari da sarki ran da na sari ƙato ban ɗauke kansa ba a fidda ni. Yara suka ce, i haka ko ya kamata a yi. Hauni ya sa asalwayi ya ɗaure su tamau. Amjad ya ce, sai ka komo ta gaba na ka fara sarawa don kada Asadu ya ga sa'ad da za ka sara hankalinsa ya tashi. Hauni ya juya gaban sai zai sara sai dokinsa ya yi firgita ko me ya gani ya barzama dawa da gudu. Allah kaɗai ya sani. Hauni ya yar da takobi ya bi doki kada ya ɓace ya bar yaran nan tsaye tun safe har rana ta yi zafi ba su motsa ba. Da suka ga bai dawo ba suka ce, ya kamata mu kwance kawunan mu in muna iyawa, mu ɗauki takobin mu bi shi ya kashe mu mu huta. Ga yunwa da ƙishirwa na cin mu a banza. Suka yi ta kici-kici har suka kwance kawunansu suka tafi kowa na gaya wa ɗan uwansa dalilin da ya sa ya kashe baiwa. Suka ga ashe duk al'amarin ɗaya ne. Kowa ya fidda takarda da ƙwarƙwarar sarki ta aiko masa. Suka karanta sai suka gane makirci ne dai na mata. Nan suka ƙulla musu game da sarki suka ƙyale.
Su ce komai ba har suka kai ga inda yake. Da suka iske shi, ashe dawan da wata zakanya mai 'ya'ya doki ya sa Hauni ya haye mata ba sanannen ciki. Zakanya ta durmushe shi za ta kashe, sai ga yaran nan. Amjadu ya sa gayawar jini na wuce ya sare zakanyar. Hauni ya kuɓuta yana kaɗuwa. Asadu ya ce wa Amjadu, "Ba shi takobin maza ya kashe mu, mu kuma mu huta, ni yunwa nake ji." Hauni ya dube su jiki na rawa, ga zakanya tim kwance jini ko ina face-face, ya ce, "Kai, ku rufa mini asiri in bi ta ina in kashe ku, ba don ku ba ni da ko labari na a ji. Ku dai ku san inda kuka nufa, ni ko in tafi ga sarki in ce na kashe ku." Amjadu ya ce, "A'a, ni sai ka kashe mu mu huta." "To ina za mu, don me sarki ya ajiye ka?" Hauni ya ce, "Bari takuma, daga wannan na tuba da sare mutane, ku ƙyale ni, ni na san abin da na gani. Ku dai ku tafi, in kuna da sauran shan ruwa to, in ko ba ku da shi kuma wannan ba da jini na ba." Da yara suka yi suka yi ya ƙi kashe su, sai suka fidda takardun nan matan nan suka ba shi. Suka ce, "In ka je ka ba baba waɗannan takardu, ka ce kuma da za ka kashe mu mun ce a gaya masa wanda ya ce zai riƙa kama maganar mata ta gaskiya ya koyi da ya sani. Amma mu mun ce ya yi mana gafara." Hauni ya karɓi rigunansu ya tsoma cikin jinin zakanya ya kamo dokinsa ya hau ya tafi gari da rigunan jini jina-jina, wato shaidar ya cika aikin sarki. Da sarki ya ga haka ya yi murna, amma da Hauni ya ba shi takardu ya karanta su ɗai-ɗai ya kuma gaya masa saƙon da suka yiwo, sai Ƙamaru Zaman ya faɗo daga bisa kujera ya some, aka watsa masa ruwa ya farfaɗo. Ya ɗauki takardun nan ya kai wa surukinsa, shi kuma ya karanta, aka ba iyayen yara su kuma suka gani. Aka jawo matan nan aka sa musu ƙiri a wuya, aka kewaya da su gari, kowa ya tsine musu. Sarki ya sa aka tsire su, aka bar su nan suna haure-haure suna buɗe baki har suka mace. Hauni dai bai ce ya saki yaran nan ba balle a bi, amma batun baƙin cikin Sarki Ƙamaru Zaman da surukinsa da iyayen yaran nan in an ce za a tona, kai kanka ba ka jin daɗin labarin ba domin baƙin ciki. Abin da ya fi dai sai mu rufa. Ka ji labarin Ƙamaru da 'ya'yansa. Amma su yaran nan da suka ga Hauni ya tafi sai su kuma suka miƙa cikin daji, ba su san inda za su ba. Ba su da abinci sai 'ya'yan itatuwa. In dare ya yi su sami ice su haye su kwana bisa, da safe su tashi su miƙa. Suka yi ta yin haka har kwana 15 ba su kai ga gari ba. Ran nan suna cikin tafiya sai suka tarar da wata barewa matacciya, ba su san abin da ya kashe ta ba. Suka yi murna suka ɗauka suka sami kartajiya suka yanka suka yayyanka barewan nan kamar kilishi suka shanya. Da ya bushe suka ɗauka suka riƙa ci sannu-sannu suna gamawa da 'ya'yan itace. Suka yi ta tafiya kwanaki sa'an nan suka isa wani gari ƙato. Amjadu ya ce wa Asadu, "Sai ka tsaya nan ni in shiga in yiwo mana bara. In na ga mutanen gari nan na kirki ne in zo in kira ka, mu shiga mu nemi wani gida mu yi barantaka." Asadu ya ce, "A'a, sai dai in tafi, ba na iya zama nan daji ni kaɗai." Amjadu ya bar shi ya tafi ya shiga gari. Yana shiga sai ya fara isa gidan wani mutum, ya tsaya ƙofar gidan yana cewa, "Masu gida, ku taimake ni da sadaka domin ƙaunarku da shugaban talikai. Masu gida, ku ji ƙaina yadda Allah ya ji ƙanku." Yana cikin bara sai wani tsoho ya fito ya ce masa, "Samari, hala ma kai baƙo ne nan ko?" Asadu ya ce, "I, yanzu na shigo, ɗan uwana na nan bayan gari, na zo in samar mana abinci ne." Tsoho ya nuna alamar yana jin tausayinsa, ya kama hannunsa ya ce, "Shigo ciki in sama maka abin da za ku ci. Ka ji?" Asadu ya ce, "To." Ya bi shi yana cewa, "Allah ya karɓa, Annabi ya gode, Allah ya sa muna cikin cetonsa."
Ya saurara bai ji tsohon ya ce amin ba, sai dai shiga suke. Suka wuce can ƙuryar gida, sai ya kai shi wani ɗaki ya kulle, ya sa wata 'yarsa ta riƙa kiwonsa kamar yadda ake turke rago. Ya ce kullum ta ba shi abinci sau biyu, da safe da dare, ruwa kuma sau biyu kowace rana. Ashe mutumin nan wani majusi ne, har sarkin Magiro ma ake kiransa, wato sarkin tsafi. Kowace shekara ashe abin da yake yi kenan, sai ya kama musulmi in watan zuwa tsauninsu na tsafi ya tsaya, to musulmin nan shi yake yankawa ya ba gunkinsu jinin. Sauran arna masu yanka raguna na yi, masu shanu na yi, har da masu kaji, amma shi sarkin tsafi sai mutum yakan ba gunkin kowace shekara. To yanzu watan zuwa bautar gunkin ya kusa, shi ya sa ya sami Asadu ya ajiye don wannan buƙata. Ka ji labarin Asadu. Amma Amjadu da ya yi jira har kusan rana faɗuwa bai ga ɗan uwansa ya dawo ba, sai shi kuma ya biyo ya duba shi. Yana shigowa sai ya gamu da wani musulmi, ya tambaye shi ko ya ga ɗan uwansa mai kama kaza a nan inda ya fito. Mutumin ya ce a'a, bai gan shi ba. Ya ce hala ku baƙi ne? Amjadu ya ce i. Mutumin nan ya ce oh, ai ba ku san cikin garin ba, akwai waɗansu majusawa masu bauta wuta da gumaka. In ya faɗa hannun ɗaya daga cikinsu, kai da ganinsa sai wani ikon Allah. Abin da ya fi, kai ma kanka tun da yake magariba ta kusa sai ka biyo ni mu je gidana ka zauna nan. Kullum ka riƙa shiga gari neman ɗan uwanka. In Allah ya sa kuna da rabon ganawa ku gana. Amjadu ya ce to, ya bi shi suka tafi gidansa. Ashe mutumin Baduku ne. Amjadu ya zauna nan yana koyon dukanci, da rana kuma ya shiga gari neman Asadu. Kullum sai kuka, Asadu shi kuma can kulle kullum. Haka nan ba wanda ya san inda ɗan uwansa yake. Ana nan wata rana Amjadu yana yawo sai ya gamu da wata karuwa. Da ta gan shi sai ta ce ya aure ta, shi ko ya ce a'a, shi yaro ne. Ina shi ina auren karuwa, gashi ko na fari ma bai yi ba tukun. Karuwa ta bi shi ta ce ita ko ina ya shiga sai ta ga gidansu, ba ta ko son kowa sai shi, lallai kuwa ya aure ta. Amjadu ya rasa yadda zai yi da karuwan nan, ko ina ya sa ƙafa sai ta mai da tata nan. Shi ba dama ya kai ta gidansu, yana jin kunya. Saboda haka ya kwashe ta suka yi ta yawo cikin gari, su bi wannan rariya su ɓulla wannan. Dama shi dabararsa in ta gaji da ragaita ta kama gabanta ta rabu da shi. Ya je gida. In ta tambaye shi ina gida sai ya ce mun kusa dai. Ka san abu ga baƙo. Yana cikin tafiya sai ya bi wata 'yar hanya, ashe ba ta ɓullewa, iyakarta ƙofar wani gida. Suka tarar gidan kulle. Karuwa ta ce gidan kenan, ai ko mai kyau ne. Yaran naka duk sun tafi yawo ne, na ga gida kulle. Amjadu ya rasa abin da zai ce, shi ba damar ya ce ba gidansa ba ne tun da hanya ta kawo su. Mutum ya taɓa mance hanyar gidansu? Shi ko baya son ya ce shi baƙo ne don bai san hannun wanda zai faɗa ba. Saboda haka ya ce i, ni na aike su. Karuwa ta ce in ba su dawo ba sai mu ɓalla marufin ƙofar in ga gidanka, don wata rana in dawo ni dai in ba kai na aura ba hankalina baya kwantawa. Amjadu ya ce to mu dakata dai su taho. Karuwa ta tsaya jim ba wanda ya zo, sai ta ɗauki dutse ta ɓalla ƙyauren. Ta ce ni ba zama na zo ba, daga dai in ga gidanka kawai don gaba. Sai ta kutsa kai ciki. Amjadu ya yi kamar ya ruga ya dai kanne, ya yi kasada ya shiga, ko da yake bai san mai gidan ba. Suna shiga sai suka tarar da shimfiɗu nan an yi, ga abinci iri-iri an sa bisa wani tebur, ga kujeru biyu an ajiye. Sai karuwa ta haye guda ta buɗe kwanon abinci ta fara ci tana cewa ashe yaran naka aiki suka sha su suka dafa. Amjadu ya ce i. Ta sa ya zauna shi ma ya fara ci, duk gabansa na ɗarɗar. Bai san ko gidan wane ne ba ya faɗa. Da karuwar ta gan shi sukuku sai ta yi masa magana Tambaye shi lafiya? Ya ce lafiya lau, waɗansu kuɗi ne nawa yara suka zubar. Ashe sarkin fadan garin ne, wannan gidansa ne, ya sa aka gina nan don shan iska. Abincin da na ce maka Amjadu sun tarar shi ya aiko da shi daga babban gidansa don yau zai zo nan shan iska. Ko da Amjadu ya gan shi sai ya kwashe labarin karuwar duk ya gaya masa. Ya ce in zai kashe shi ya kashe shi. Dama shi tun da baya tare da Asadu bai kula ba ko ya mutu. Sarkin fada ya ce ba na kashe ka, yadda ka ce gidanka ne, in na shiga ka ɗauke ni kamar baranka, ka yi min ni faɗan abin da ya sa na fita, ka yi ta sa ni 'yan aikace-aikace. Amjadu ya ce to. Ko da ya koma sarkin fada ya bi sai ya fara masa da faɗa. Wai don me ya tafi yawo, an ce ya share gida ya tsaya ya fita. Sarkin fada ya durƙusa yana ta tuba. Karuwa ta ce ya fi kyau a bashi kashi. Amjadu ya ce gaskiyarki, amma sai ya ƙara. Suka ci gaba da cin abinci. Sarkin fada ya ɗebo musu ruwa wanke hannu. Ya koma gefe guda sai barci ya kwashe shi. Ko da ganin ya yi barci sai karuwar nan ta ce sai Amjadu ya kashe shi. Ita dai ta tsane shi, muddin kuwa yana nan gidan ba ta aurensa. Ta ce wai ya faye muni kamar Amjadu kuwa, ko yaron gidansa bai kamata a tarar da mummuna ba. Amjadu ya ce shi baya kashe shi. Karuwa ta ce in bai kashe shi ba ita ta kashe shi. Ta tashi ta ɗauki takobi za ta sare shi, sai Amjadu ya karɓe takobin ya ce ta bari ya sare shi da kansa. Ta miƙa masa sai ya ɗauke kanta. Ya ta gita da sarkin fada ya gaya masa abin da ya faru duka. Sarkin fada ya yi mamaki ya ce sai su naɗe ta cikin tabarma. Shi da yake mutumin gari ya ɗauka cikin daren nan ya kai ta gidan teku ya jefa. Amjadu ya ce to. Ya tashi ya taimake shi suka naɗe karuwa cikin tabarma. Sa'an nan ya sallami sarkin fada, shi ko ya koma gida da ya sauka na Baduku. Da dare ya yi sarkin fada ya ɗauki karuwa ya nufi teku. Ashe alƙalin garin na nan na can ya je shan iska da dare. Ko da ya ga sarkin fada sai ya ce a'a sarkin fada, ina za ka da wannan kaya cikin dare? Sarkin fada ya rasa abin da zai ce. Alƙali ya matsa kusa da shi ya ce sai ya ga abin da ya ɗauko. Da ya ga mace ce matacciya sai ya ce a a a a sarkin fada, ashe har ka fara kashe mutane haka kana ƙwace dukiyarsu, dama na san arzikin nan naka ba banza ba. Da ya tashi bai zame ba sai gidan sarki, duk ya kwashe labarin sarkin fada ya gaya masa. Ko da sarki ya ji sai ya aika aka kira sarkin fada ya tambaye shi, bai yi ko musun ƙarya ba don ba dama. Da gari ya waye sai sarki ya sa dogarai suka banƙare sarkin fada aka tafi da shi kasuwa za a sare kansa. Mai yekuwa kuma ya shiga gari titi titi yana faɗa wa mutane abin da sarkin fada ke aikatawa da kuma yadda aka same shi da hukuncin da sarki ya ce a yi masa. Yana cewa ba a ɗauke wa kowa ba ya fito kasuwa ya gan shi don ya zama gargaɗi ga na baya. Amjadu na gida yana ɗinkin takalmi ya ji shela sai ya san abin da ya faru. Ya watsar da kayan ɗinkin ya ruga kasuwa ya tarar har sarki ya fito an kewaye za a sare sarkin fada. Sai Amjadu ya kutsa ya tarar da sarki ya faɗi ya ce sarkin fada ba shi da laifi don ba shi ya kashe ta ba, ni ke da laifi, ni za a kashe. Sarki ya tambaye shi labarinsa ya kwashe duka ya faɗi har ya kawo inda ya gamu da matan nan da yadda ya kashe ta. Da sarki ya ji haka sai ya sa aka saki sarkin fada, ya sa mutane suka watse. Ya yi ta mamakin Amjadu da kuma wannan alkawari da ya cika. Ya ce masa yana jin labarin sarki Kamaru Zaman tuni daga nan garin tafiyar wata 2 ce cur zuwa can. Ba mu gama ba cin zango saboda jaruntakan nan da ya yi da kuma labarinsu da ya bashi tausayi, gashi kuma ɗan sarki, sai ya yi masa wazircin garin. Dama da me ya fashe kan kaba na da ya mutu. Sarkin fada kuwa aka ƙara masa girma don 'yancin da ya yi. Suka zauna nan da shi da sarki da waziri. Sarki ya Sa mutane kullum suna ta bin gari ko sa ga Asadu ba su gan shi ba, don yana can kulle ƙuryar gidan sarkin tsafi ɗakin awaki, ba mai zuwa wurin sai fa shi da 'yar mai gadin yaron ka ji labarin Amjadu. Amma Asadu kullum in majusin nan ya kewayo sai ya yi masa bulala 50. Suna nan haka har wata 3. Sa'an nan lokacin tafiya wajen tsafi ya yi. Ya sa Asadu cikin akwati ya kulle, ya ɗauke shi ya kai bakin teku ya sa cikin jirgi. Suna shirin za su tashi Asadu sai ga manzannin waziri wato Amjadu sun zo dubawa ko sa ga Asadu. Don ko da yake shi hankalinsa kwance ne, duk da haka kullum baya rabuwa da tufka, baya rabuwa da kuka da aikawa ko ina ko a ga ɗan uwansa. Aka duba mutane kaf ba Asadu. Suka dawo jirgi ya miƙa yana tafiya cikin teku. Sun yi kwana 3 sai iska ta tashi, igiyoyin teku suka murɗa. Sai aka kwashe jirgi aka tafi da shi can wani babban tsibiri inda ba hanyarsu ba. Suka tarar wata sarauniya ce musulma wai ita Magiyanatu ke mulkin tsibirin. Arnan nan sun san sarauniyar nan musulma ce. Saboda haka da ta tambaye su inda za su sai suka ce su masu sayar da bayi ne. Sun sayar da waɗanda suka kawo duka sai guda ɗaya. Suka fidda Asadu suka nuna mata suka ce amma wannan ba mu sayar da shi. Sarauniya ta dubi Asadu ta ga hasken musulunci a goshinsa, ta ga kuma lallai ba ɗan banza ba ne. Saboda haka ta yi ta yi su sayar mata da shi suka ƙi. Sai ta dubi Asadu ta ce ka iya rubutu? Asadu ya ce i. Allah ya baki nasara. Ta sa aka kawo masa alƙalami da tawada ya rubuta mata labarinsa duka. Da ta karanta sai hawaye suka zubo mata. Ta dubi arnan nan ta ce na nufe ku da ku sayar mini da yaron nan kun ƙi, to ku je an ƙwace muku. Masu jirgi suka je masaukinsu suka yi baƙin ciki rabuwa da Asadu. Ba su san abin da za su yi ba, ko su koma ko su ci gaba. Sarauniya ta ba shi abinci irin na asali ya ci har ya ƙoshi. Suka zauna yana ta ba ta labarinsa duka. Da magariba ta yi sarauniya ta nuna masa ɗakin da zai riƙa kwana kafin ya huta ta maida shi garinsu. Ya shiga ya kwanta. Yana nan kwance sai ya ji duk jikinsa ya yi tsami. Ka san wanda ya yi wata 6 cikin ɗaki, ya yi kwana 3 cikin akwati, ba abin da yake so irin miƙe ƙafa. Saboda haka ya tashi ya fita ƙofar gida. Yana miƙe ƙafa sai ya ga wata 'yar rijiya. Ya zauna gindinta ya sha iska. Abinka da gajiyayye sai barci ya share shi. Yana nan yana barci bakin rijiya, ashe kuma sarkin tsafi ya fito daga masaukinsu yana yawo yana ta baƙin ciki yana dube-dube ko Allah ya ba shi ɗan jariri su sace su gudu da shi. Sai ga wani na barci bai san ko wane ne ba. Sai ya kira 'yan uwansa suka ɗauke shi a hankali suka sa cikin akwati. Da suka fidda Asadu daga gare shi suka kulle suka haye jirginsu suka gudu cikin daren nan. Da Asadu ya farka ya ji shi cikin akwati kuma sai ya yi salati. Ko da sarkin tsafi ya ga Asadu ne sai ya yi ihu ya ce sai shi kafiri ɗan kafiri jikan kafiri wuta ta aure shi ya aure ta. Ya dubi 'yan uwansa ya nuna musu Asadu ya samo ya ce ai tun da ya yi niyyar sai ya ba gunkinsa jinin Asadu ko ina ya shiga sai ya dawo. Ya ce shi tsafi gare shi ba haye ba ne gado ne. Suka haye jirginsu suka gudu cikin daren nan. Amma da gari ya waye sarauniya ta nemi Asadu ba ta gan shi ba. Ta tambayi masu jirgi aka ce ai tun da dare suka miƙa. Sai ranta ya ɓaci. Ta san ba makawa su suka sace shi. Sai ta yi salati ta yi shirin yaƙi ta bi su. Da yake jirginta ya fi nasu sauri can zuwa rana tsaka suka hange ta tafe. Dama ko sun koma baya ne can wajen garin da suka fito wato inda Amjadu ke wazirci don su ɗauko hanyar daga inda suka sani. Ko da suka hange ta tafe sai suka ji tsoron in ta ga Asadu tare da su za ta halaka su.
Su ne kaf. Saboda haka suka kama Asadu suka tura cikin teku, wai don in ta zo ta duba ba ta gan shi ba, ba ta halaka su. Cikin gidigidin jefa shi har suka tura duk da akwatin da yake ciki. Allah ya ba Asadu sa'a ya kama akwatin, iska ta yi ta tura shi da sauri. Can zuwa magariba bai san yadda aka fara ba, sai ga shi garin ɗan uwansa Amjadu ke wazirci. Ka san fa bai san abin da ya faru gare shi ba, balle ya nemi gidan. Da ya ga magariba ta yi yana tsoron kada ya shiga garin da magariba ya faɗa hannun wani mugun kuma ya ruɗe, bai san ma ko wane gari ba ne. Yana nan yana shawarwari sai ya ga ba abin da ya fi sai ya sa akwatinsa cikin wani kabari daga kaburburan da ke kusa da shi, ya shige nan ya kwana, in gari ya waye ya isa cikin gari. Abin da Allah ya ƙaddara kuma ikonsa ya fi da hakan nan, ya shige ya kwanta. Ka ji labarin Asadu. Amma Magiyanatu da ta tarar da arnan nan sai ta tambaye su Asadu, suka duka suka ce, Allah ya baki nasara, ai tun da kika ƙwace shi rabuwar mu da ganinsa kenan. Ta ina ma za mu bi mu gan shi kuma kin shiga da shi gidanki? Ta sa aka bincika kayansu duka ba a ga kowa ba. Saboda haka ta koma gida ta sake shiri. Ta ce in aljanu suka ɗauke shi, in mutane suka sace shi, muddin yana numfashi inda yake duka cikin duniyan nan sai fa ƙarfinta ya ƙare garin nemansa. Ta shiga neman ko'ina da kanta, ta shiga duniya da mutanenta. Ka ji labarin wannan sarauniya. Amma Asadu da gari ya waye sai ya fito daga cikin kabari. Yana fitowa sai ga wani dogari ya dawo daga gadi a matsayar jirgi. Don Waziri Amjadu ya sa kullum a yi ta gadi kowane jirgi zai wuce a yi cajinsa ko a ga Asadu. Ko da dogari ya ga Asadu duk ya yi baƙi, kamarsa ta sake da yadda waziri ya bayyana musu, sai ya yi tsammanin ɓarawo ne. Ya buga masa tsawa ya tambaye shi inda ya fito. Tsoro ya kama shi ya kasa iya ba da ko jawabi. Dogari bai tsaya wata wata ba sai ya buga masa ankwa ya aza masa akwatin nan da ya biyo shi cikin teku. Yana tsammanin sato shi ya yi. Ya yi macinsa zuwa gidan sarki. Yaran gari suka bi suna biri-biri. Da sarki ya fito dogari ya nuna masa Asadu sai ya ce a tafi da shi ofishin waziri. Ya rubuta sunansa ya aika da shi wajen alƙali a tuhumce shi, a ji inda ya samo akwatin nan da kuma abin da ya sa shi kwana cikin kabari da ransa. Ko da aka shiga da shi wajen waziri suka yi arba da juna, kowannensu sai ya faɗi ya some. Mutane ba su san abin da ya faru ba. Aka zuba musu ruwa suka farfaɗe. Ko da dogari ya ga haka sai ya yi wuf ya kwance ankwa. To yanzu fa yaya kake tsammanin labarin farin ciki tsakanin Amjadu da Asadu? In na bar ka ma da abin da ranka ya ƙulla, iyakar farin cikin nan ya ma isa ka ba sai na faɗa maka ba. Ta ishe ka ma saboda murna sarki ma da bai gama komai da su ba sai da ya sa aka yafe wa duk 'yan sarƙan garin aka sake su. Dogarin ko ma da ya gan shi, alheri da aka yi masa, kai abin dai sai a yi shiru. Ana nan ana cikin wannan murna ana goce tambura sai aka ga ƙura ta taso ta toshe sararin sama. Sarki ya ce Waziri Amjadu ya je ya duba, in yaƙi ne a shirya. Ko da ya isa aka kai shi ga sarki sai ya tarar ashe ma ba sarki ba ne, wata sarauniya ce wai ita wai Magiyanatu, wato waccan da ta kuɓutar da Asadu daga hannun sarkin tsafi. Da waziri ya tambaye ta abin da ke tafe da su, Magiyanatu ta ce ta zo neman wani saurayi ne mai kama kaza mai kama kaza, ana ce masa Asadu. In yana nan a ba ta shi ta koma, in ko kun ƙi yanzu na lahira na fi ku jin daɗi. Waziri ya tambaye ta abin da ya sa take nemansa, ta gaya masa labarin da ya gaya mata sa'ad da ta kuɓutar da shi. Ta ce shi ya sa take so ta mai da shi garinsu. Ta dubi waziri ta ce, kai ai ko kun yi kama, ba don ka fi shi ƙiba ba ma sai in ce shi ne. Waziri ya murmushi ya ce, ai ni ne wansa.
Da ya gaya miki, shi ko yana nan gari yau ya iso. Sai ya wuce gaba. Ɗimbin yaƙin Magiyanatu ta biye har gari wajen sarki, aka gaya masa abin da ke tafe da ita. Asadu ya zo suka rungume juna suna murna. Al'amari ya komo sabo. Ana nan ana ta shagali kuma can zuwa rana tsaka sai aka hangi ƙura ta danno gabas da yamma, sai ganguna ke tashi. Sarki ya sa Waziri Amjadu ya je ya duba. Magiyanatu ta ce, a duba me? Ku bari kowane sarki ne ya iso, ko da wacce ya zo ya gamu da gamonsa. Sarki ya ce, a'a, a je dai a duba. Waziri ya koma da Hammadanci da isa aka kai shi ga sarki ya faɗi ya yi gaisuwa. Dawaki ga sunan bila hadadin sai ka ce fari. Da ya tambayi sarkin nan abin da ke tafe da shi, sai sarkin ya ce, ni ne sarkin birnin Sin, na taho neman 'yata ce wacce ake kira Badura. Tana aure da Ƙamaru Zaman ɗan sarki Shaharu Zaman. In tana nan ku ba ni ita in ku huta. In kuwa kun ƙi, yanzu garin nan da abin da ke cikinsa duka su koma turɓaya. Yau na yi shekaru da yawa ina neman ta ban gan ta ba. Waziri ko da ya ji haka sai ya fashe da kuka don ka san fa kakansa ne. Ya gaya masa shi jikansa ne, ya kwashe labari duka ya gaya masa. Suka yi ta al'ajabi. Sarki ya ce, na yi tsammanin haka, ko da na gan ka sai na ga kun yi kama da Ƙamaru Zaman. Suka shiga gari da mutanen suka ji labarin sarkin Sin ne, farin ciki kuma me za mu kamanta shi? Ai babu. Ana nan gari ya cika da dawaki na sarkin birnin Sin ma har a tafukka ake ɗaure su. Sai aka hangi wata ƙura daga arewa. Sarki ya ce wa waziri, koma, Allah ya sa yau ranar sa'a ce. Waziri ya tafi aka kai shi ga sarki. Ko da suka yi arba sai duka suka kasa magana. Ashe ubansa ne Ƙamaru Zaman da tsohon sarkin Iboni, wato uban Hayatun Nufusu uwar Asadu. Da Hauni ya gaya musu bai kashe su ba, shi ne suka fito neman su. Waziri ya tashi sarki Ƙamaru Zaman ya nuna masa raƙumin da iyayensu su mata wato Badura da Hayatun Nufusu suke bisa. Ba a cewa murna wannan wuri. Ya wuce gaba. Suka isa gari. Asadu ya ga Ƙamaru Zaman, ya ga Hayatun Nufusu uwarsa da Badura. Sarkin birnin Sin shi kuma ya ga 'yarsa Badura. Wayyo Allah murna a wannan wuri faɗi ƙauyanci ne. Ai a nan gari ko ina kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da tambura abin ba mai jin da na wani. Sai aka hangi ƙura ta toshe sama duk har ta rufe sama. Aka yi aiki Waziri Amjadu ya dubo kuma menene, sai aka tarar sarki Shaharu Zaman ne, wato kakansu uban Ƙamaru Zaman ya sami labari bai mutu ba. Sun bar rigunansu cikin jini don a daina neman su ne, shi ya sa ya biyo neman su cikin duniya. Da ya ga Amjadu sai ya ce, kai ko samari ko ina ka fito naƙi jini na ne. Waziri Amjadu ya bayyana masa ko shi wane ne. Ɗan tsofo ya some don murna. Suka isa gari. Ƙamaru Zaman ya ga ubansa Shaharu Zaman, Badura da Hayatun Nufusu suka ga surukinsu. Amjadu da Asadu suka ga kakanninsu. Wayyo Allah ho ho ho, wani al'amarin ya fi gaban a bayyana sai a yi kurum. Garin da sarakunan duniya biyar suka taru duk ko taron farin ciki, to wurin mutum ya ce zai bayyana wani abu. Ai ka san kifin rijiya wanda bai san abin da ake kira duniya ba sai ya ce kai ƙaryata mutum a wofi. Ba abin da ya fi sai dai a bar kaza cikin gashinta. Da aka yi kwana 7 ba barci garin ko kana so yi ma ba dama don tambura da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Kowa ya ga taron nan sai ya ce iyakar duniya ke nan. Ba wani mahalukin da ya rage wani wuri duk sa taru nan. Da ranar nan ta dawo wato kwana 7 kenan yadda na faɗi yanzu. Sai suka taru. Shaharu Zaman ya ba su labarin wahalar da ya sha wajen neman Ƙamaru Zaman. Sarkin birnin Sin ya ba da labarin shi kuma abin da ya sha wurin neman Badura. Ƙamaru Zaman kuma da shi da surukinsa Sarkin Iboni uban Hayatun Nufusu suka ba da labarin wahalar da su kuma suka sha gun neman Amjadu da Asadu. Sarauniya Magiyanatu ta ba da 'yar wadda ta sha.
Kan Asadu. Amjadu kuma ya ba da wadda suka sha da Asadu da kuma abin da suka yi da karuwa har ya yi sarauta. Kowa ya yi zugudum don tausayin wahalar da suka sha. Asadu kuma da ya fara faɗin abin da ya sha na wajen huƙuba tun daga ran da ya rabu da Amjadu har ran da ya sake gamuwa da shi makon jiya, sai kowa cikin sarakunan nan ya fashe da kuka don tausayi. Sarkin garin nan ya sa dogarawa suka kamo sarkin tsafi za a tsire shi. Ya yi kalmar shahada ya ce ya musulunta, nan take ya ƙone kayan tsafi aka ƙyale shi ya kama tafarkin fiyayyen talikai. Da aka yi kwana 7 ana ba da labarun aka ƙare aka ƙara hutawa waɗansu kwana 7, wato 21 kenan. Sai duk sarakunan biyar suka nufi garin su sarauniya nan Migyanatu ke mulki. Aka tara sarakunan ƙasar aka yi biki ta auri Asadu, ta sa wani wakilin ƙasar ita ko ta bi shi suka sake ɗungumawa ƙasar Shahruzzaman. Aka naɗa Ƙamaruzaman sarki maimakon ubansa da ya tsufa. Suka zauna a nan da Badura da Hayatun Nufusi. Aka kuma tafi birnin Sin aka naɗa Amjadu sarki don ka san shi ne ɗan Badura, wato jika yake ga sarkin birnin Sin. Aka koma Iboni aka naɗa Asadu sarkin don ka ga shi kuma fa ne ɗan Hayatun Nufusi, wato 'yar sarkin garin. Ya zauna nan da shi da matarsa sarauniya Magyanatu. In sun yi wata 3 nan su je can su yi wata 3. Sarkin nan da Amjadu ya yi wa wazirci shi kuma ya ba shi 'yarsa aure. Suka yi zamansu nan duniya ta komo hannunsu. In wannan ya yi nishaɗi ya shirya ya tafi garin wannan yawo. Allahu Akbar! Duniya ba inda take masa masu cinta kuwa rance murmusu. Ya Allah, domin alfarmar annabinka ka sa ni cikin waɗanda ba za su mutu ba sai sun ce duniya in bar wa na baya abin labari.